أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta da iyalan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa: "Na bar muku nawaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana." Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam Muslimin, Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da
Barkan mu da insha Allah. Madalla.
To masu kallon, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri din. Kamar yadda kuka gani cewa Allah Ta'ala ya ba malam ikon halarta wannan fili kamar yadda aka saba. Abu na farko shine muna taya al'umman musulmi dangane da zagayowa ko kuma zawo wani lokaci ko kuma wani wata na shi wannan wata na farin ciki, wato wata wanda aka haifi ɗayan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda manzon shi da kai ne ya kwatanta cewa ita wannan ɗiya tasa tsoka ce daga gare shi, duk wanda ya faranta mata to kamar ni ya faranta ma, haka kuma bil akasi. To saboda haka muna fatan Allah Ta'ala ya raya mu, ya ba mu ikon ci gaba da nuna farin ciki da murna dangane da haihuwa 'ya'yan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fatan za ku biyo mu domin mu ci gaba da shiri ɗin da muka ɗauko muku, wato magana akan sallah, wadda cewa mun san ita gimshiki ce na shi wannan addini ɗin. Abu na gaba shine zama da ya gabata malam mun ji ya yi mana bayani dangane cewa ita sallah ɗin nan ta kasu gida biyu. Akwai sallah ko salloli waɗanda suke na wajibai, sannan akwai kuma salloli wanda suke na mustahabbai. Saboda haka muna fatan za ku biyo mu domin ci gaba da shi wannan shiri ɗin insha Allah. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku. To akar makalla, kamar yadda me ake cewa, ban san za ku tofa albarkacin bakin ku ba dangane da zawo wannan wata, kuma mun san cewa kwanuka da suka gabata kwanuka ne waɗanda suke na nuna damuwa da baƙin ciki dangane da abin da aka yi wa ɗayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To amma ana cewa wai ayyaman fa ayyaman, kamar yadda Hausawa suke yawan faɗin wannan magana, ma'ana a kwana a tashi. Yanzu kuma gashi kwanuka ɗin sun shiga na nuna farin ciki kenan insha Allah. Saboda haka bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
To Malam Abdullahi, kamar da kuka yi bayani, sakamakon akwai shirye-shirye da ake daban-daban waɗanda suke da alaƙa da abin da ya shafi munasabobi, to za mu bar su a mahallinsu. Kuma ɗan tambihi a kai shine da shi wannan wata ɗin ba wata ne kawai na haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba, domin kusan ranar 3 ga wannan irin wannan wata na Jumadal Akhira za mu ga rana ce ta tunawa da shahada ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda muka yi a bayani a baya, akwai ruwayar da ta ce kwana 70, akwai ruwayar da ta ce kwana 90, akwai ma waɗanda suka faɗi wasu abubuwa daban. Amma waɗannan biyu ɗin, da ta 13 ga watan Jumadal Akhira da kuma 3 ga watan Jumadal, afwan, da 13 ga watan Jumadal Ula da kuma ran 3 ga watan Jumadal Akhira, duk lokuta ne wanda suke suna da ƙarfi, ruwayoyin suna da ƙarfi akan cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi shahada a irin waɗannan lokuta. To ko waɗanne kuma ana raya su yadda ya kamata.
Don haka shi wannan wata, kamar yadda yake wata na haihuwarta, kuma wata ne wanda ake lissafta shi daga cikin watannin da yake na shahadarta. Illa iyaka akan jinkirta yin bukukuwan haihuwa har sai irin waɗannan ba kwanaki, wato bayan 3 ga watan Jumadal Akhira ya ƙare. To duk masu yin biki na maulididduka na haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, to ana jinkirtawa sai a bari sai bayan an gama al'amari abin da ya shafi shahada, to kuma sai a zo daga kan bayan 4 ga wata kenan, sai kaga kuma an ci gaba waɗanda za su yi da abin da ya shafi da murna da farin ciki. Wannan kenan a mahallinsa. A shirin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi wato kashe-kashe ko rabe-rabe na salloli. Mun ce akwai salloli na wajibi, akwai kuma salloli na mustahabbat. Salloli na wajibi mun faɗi adadinsu. Akwai kaman as-salawatul yawmiya da muka faɗa, da salatul ayat da dai sauransu da muka faɗa. Cewa ita kuma wannan as-salawatul yawmiya, salloli ne wa da kullum da ake yin su. Wannan as-salawatul khamsa da ake faɗa, salloli guda biyar, kowace sallah tana da nafilfili ɗinta ko wanda ake ce musu arrawatibul yawmiya, wato nafilfilin da ake yin su kullum kamar yadda ake yin salloli ne yau da kullum. Wanda muka lissafa cewa ita sallah ta yau da kullum, a kowace rana mutum yana yin sallah raka'a 17 ta wajibi, asuba, azahar, la'asar da magariba da isha. Idan mutum ya haɗa raka'a 17 kenan. To ita kuma raka'o'i na nafilfilu da mutum zai yi su a kullum ninkin sallar wajibi ne. Kaga kenan zai yi salloli na nafila a kullum guda 34. Idan aka haɗa da wancan 17, shine yake ba mu cewa raka'o'i 51 mutum ake so, mustahabbi ne ya zama ya yi ta a kowace rana. Haɗe da bayan haɗe, wato in ka haɗa da salloli na wajibin da salloli na mustahabbi, sai ya baka salloli raka'o'i guda nawa? Guda 51. To wannan na mustahabbi ne, waɗannan raka'o'i 34 ɗin. Amma waɗancan raka'o'i guda 17, wato asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, waɗannan abubuwa ne na wajibi wanda dole ne sai mutum ya yi. Kuma mun faɗi muhimmancin sallah wanda ba sai mun ƙara maimaita ba. Illa iyaka ko wasu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da abin da ya shafi su waɗannan nafilfili da za mu faɗe su. Na farko, a cikin su sallolin nan, waɗannan salloli na dare da kuma dai sallolin nafila, kamar da muka faɗa, sallolin nafila, salloli waɗanda suke na nafila duk ana yin su raka'a biyu ne, raka'a biyu ne. Idan ka cire sallar witiri ko banda sallar witiri, to za ka ga ana yin su sallah raka'a biyu ce, raka'a biyu ce. Don haka idan mutum zai sallar dare ko kuma zai sallah ta nafila, to ba zai ce bari ya raka'a uku ta nafila ba, ba zai ce bari ya raka'a huɗu ta nafila ba. A'a, duk sallar nafila za a yi raka'a biyu ne. In aka yi raka'a biyu sai a yi sallama, sai a ƙara yin raka'a biyu, sai a yi sallama, a ƙara yin raka'a biyu, a yi sallama. Haka ake yin sallar nafila, illa sallar witiri ko da aka ce ita sallar witiri ga yadda ta zo, ana yin ta bayan an yi shafa'i, sai kuma a zo a yi sallar witiri wacce ake yin ta bayan an gama sallar dare. Wannan kenan. Abu na gaba kuma, ita sallar nafila ba a yi mata jami'i in banda wannan guraren da aka togace, kamar sallah ta idi. Ka a wannan zamani na gaiba mun sani sallar idi mustahabbi ce. To saboda haka ita wannan sallar idi ana iya yin ta cikin jam'i duk da cewa nafila ce. Da kuma salatul istisqa, sallah ta neman ruwa, ita ma sallah ta roƙon ruwa, duk da cewa mustahabbi ce, to za a iya yin ta a cikin jam'i. Kaga wannan daga cikin misalai kenan. To amma sallar nafila in dai ba wacce aka ayyana aka ce haka ba, sallar nafila ba a yin ta a cikin jam'i. Wannan hukunci kenan. Sannan abu na gaba, Malam Abdullahi, dangane da abin da ya shafi yin karatu, mun sani idan mutum zai yi sallah, kaga zai karanta Fatiha, zai karanta sura.
A sallah ta asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Amma ita sallolin nan da aka faɗa na sallolin dare, mun faɗi na filfili, mu kalli na filfili. Idan nafila ta zo da wani nau'i na yadda ake yin karatu a cikinta, a ce ka karanta sura nau'i kaza ko yanayi kaza ko aya iri kaza, to idan kana so ka yi ita wannan sallar, wannan wacce aka faɗa ita kake so ka yi, to sai ka yi ta yadda aka ce a yi.
To saboda dama ta zo da
Yauwa, kamar yadda misali aka ba da misali cewa a cikin salatul gufaila ko a raka'a farko aka karanta Fatiha, ana karanta menene? Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ko fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Kaga wannan raka'a farko aka ce a karanta. A raka'a ta biyu, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu ila akhiriha. Ko kaga haka aka ce a yi ta. To in kana so ka yi irin wannan salatul gufaila din, ka yi ta ita salatul gufaila kai ya zama na ka samu ladanta, to sai ka yi irin wannan.
To gafarta mana.
Ka fahimce ni ko? Amma raka'o'in sallar dare ɗin nan, mun ce sallar dare ta nafilar dare raka'a guda takwas ce ko? To ita kuma waɗannan raka'o'i guda takwas ba wajibi ba ne sai ka karanta Fatiha tare da sura. A'a, dama ita sallar ta mustahabbi ce, amma ita sallar daren idan kana son ka yi ta ka samu ladan sallar dare, to bayan ka karanta Fatiha ba sai ka karanta sura ba. Amma an ka karanta sura ɗin nan fabihi. Amma in baka karanta ba to babu matsala. In ka karanta Fatiha, kai ruku'u, kai sujada da sauransu, shikenan ya gabatar.
Na'am, Na'am malam, muna godiya.
Yawwa.
Abu na farko zance ya dangane da waɗannan bayanai. Abin da ke so in tambaya shi dangane da wancan misali wa kawo cewa akwai salloli wanda an keɓance ko kuma an yi bayani cewa ga surorin da za a karanta a cikinsu ko kuma ayoyi. To a nan wani lokaci ana iya samun wannan bil hukumil awwali kenan. Idan wani lokaci ta yiwu mutum yana so ya amma bai iya abu, ya zai yi kenan?
Sai ina Fila kawai ya addu'a raja'an Allah ya biya ma bukatun sana alkhairi.
To, Da nufin
ko ba haka ba? Amma ita dai waccan sallar da kake so kai ba ta yi ba. Da haka raja'an sai ka yi abin da ya samu Raja'an kwaɗayin Allah ya karɓa abin da kai, amma ba da nufin cewa wannan ɗin da kai cewa dalili ne ya zo kai irin wannan ba da nufin waccan.
Ina kwaɗayin ladan.
Yauwa, amma dai ka yi nafila ala ayyi halin.
Wai saboda adama istida'a ga
Yauwa, da in kai na sallar nafila waccan ɗin ba ta yi ba, kai nafilar da ta samu shikenan. Sai Allah ne yake ba da lada ko ita kuma yin na sallah a koda yaushe kaga ana samun lada a kai in dai ba lokacin da aka ce kada yi ba.
To babu laifi, eh.
Yauwa, sannan wannan hukunci kenan. Sannan abin da ya shafi shi kuma cewa wani lokacin da yawa ana cewa mutum yana so ya tashi da wani ayyuka na alkhairi ko wasu ayyuka na ibada, to kuma yana son ya tsarkake zuciyarsa cewa Allah ta'ala ya zama bai yi riya ba a cikin ibadar tasa, ya zama na bai yi ta da riya ba, yana so ya ɓoye ayyukansa na alkhairi ko. To wani lokacin kuma sai mutum ya ƙi yin aikin alkhairi. To lokacin da mutum yana jin tsoron riya, sai kuma tsoron ya yi riya ɗin sai ya hana shi ya aikin alkhairi, to kaga ya faɗa wata matsalar kuma. An guje wata matsala ɗin kuma an koma wata matsala. Wato abin da ake so shine cewa idan za ka yi aikin alkhairi ko idan za ka yi aikin alkhairi, idan ta kama za ka iya yin sa wani bai sani ba, ba ka so a sani, ba a ce lalle sai ka ɓoye ba. Amma idan ɓoyewar akwai maslaha ta hanyar, misali za mu kaddara wani za ka yi wa kyauta, za ka taimaka masa, mutum ne mai mutunci, ba buƙatar sai ka yi shugaban mutane an cewa gashi ka taimakawa ne ko kaiwa. Wani lokacin yanayi yake hukunta haka. Akwai kuma lokacin da watakila yanayin yana hukunta ma a taimaka masa a fili.
Eh, na'am.
Yanayi yake hukuntawa.
Yanayi ne kenan.
Yanayi yake hukuntawa.
Sai an dubi yanayi ɗin.
Yawwa, to a ɓangaren abin da ya shafi ibada shi ma, kamar yadda muka sani cewa wajibi ne mutum ya yi ibada A matsayin cewa ya yi ta ne babu riya, don Allah ya yi. To yanzu shin mutum yana son ya sallan nafila ta rana ce ko ta dare ce ko, to baya so a gan shi a ce in masha Allah wane akwai ibada, akwai yawan yin sallah. Baya so a yi haka. To sai ya fasa yin sallar gaba ɗaya don ka a ce na'am. Wala Allah da a ce zai yi nafilfilinsa a cikin gida ko ba tare da wani yana ganin sa ba da sauransu, ya yi nafilfilinsa tsakani da Allah, kaga wannan ba shi da matsala. Amma yanzu a cikin mutane yana son ya yi nafilfilin nan ko baya, to wajibi sai ya ɓuya, sannan ɓuyan nan tasa in ne yake nuna yana da ikhlasi. Shi a'a, ba haka ba ne. Shi ikhlasin nan yana tare da mutum a ransa.
Akar makalla.
Idan ya gamsar da zuciyarsa fa zai aiki nan dan Allah ne. Zuciyar nan tasa ta gamsu, tana ja yana ja har ya gamsar da ita shi fa aikin nan dan Allah zai. Saboda haka dan wasu sun gan shi su gani ko kar su gani, ba dan su ba. Dan haka ba wajibi ba ne mutum zai sallah ta nafila, sawa'un da rana ne ko da daddare, sai ya ɓoye da yadda mutane ba za su gan shi ba, ta yadda idan ba su gan shi ɗin nan ba zai ji sannan ne ya samu nutsuwa ko. To a'a, ko da mutane suna ganin ka kai na filfilinka, ma dama kai a ranka tsakaninka da Allah kake wannan ibada, Allah ya san abin da ke cikin zuciya, to kuma shi yake hukunci da abin da yake cikin zuciya. Haka ne ko? Sannan da sharaɗin ita kuma, dan zan yi ibada da rana ne ko da daddare, to ba buƙatar kuma in damu mutane, in cuci mutane, in hana mutane su wala. Misali, wanda zai tashi cikin dare, misali yana so ya sallah, ya ce su bari ya ɗaga murya, wasu mutanen suna bacci.
To dan ya
ko kuma ya taɓuruntu suna bacci ya dame su. Kaga nan maimakon ya samu lada sai ya samu zunubi na shiga haƙƙin waɗannan. Lokaci ne da za su huta, ya kamata shi kuma ta kiyaye haƙƙinsu.
To gabar.
Kafin ce ni ko ta kiyaye haƙƙinsu, sai a kiyaye wannan janibin kenan, shi ma kada mu tsawaita a kai.
Makalla, anan afwan, kafin ku ka tafi din, anan za mu iya cewa kenan idan ina so in yi wannan ayyuka, misali in akwai wasu wurin, to zan yi a hankali ne don ka in tada su, ko kuma ina tunanin misali in sun ji su ma ta yi su harka su yi abin ko
Wannan ya danganta. Ai akwai mas'ala, shin mutane wajibi ne ka tashe su su sallar dare ko kuwa ba wajibi ba ne? Ba wanda ce sai ka wajibi ka tashi wani ya sallar dare. A shi akan kansa in ya ga cewa ya ga muhimmancin sallar nan, ya tashi ya yi, to wannan illa iyaka sai dai in yi kuka yi da shi cewa fa ina son na dan samu dama ko da dan minti 15 ne ko 30 cikin dare na yi na filfili na dare na samu lada ko, to ya ce to ka taimaka min da Allah, in ka tashi ka tashe ni, ko kuma lokaci guda ka tashe ni. Kaga wannan da izinin sa aka tashe shi. Don haka a irin nan ma zaka ga fatawa wasu malaman ta suka ce ma hatta sallah ta wajibi ko mutum kawai ka zo da baligi mai hankali yana bacci, saboda ai shi mutumin da yake bacci an ɗauke masa alƙalami, ko ba haka ba? Ka zo ka ce sai ka tashe shi. Wasu suka ce in dai ba yi kuka yi da shi ka tashe shi ba, to ba haƙƙi ba ne, bai ma kamata ka zo ka tashe shi ba. Ko kuma kaman fatawar sai da a idan ya zama na kaman ababi na tarbiyya ne, 'ya'yanka ne, iyalinka ne da sauransu, rashin tashin nasu zai zama kuma an yi shakulatin bangaro da wulaƙanta sallah, to wannan kuma sai a ringa tashin su. Wannan janibin kenan, shi ma za mu zo kan wannan. Wannan dai ala ayyi halin. Sannan abin da ya shafi wato su kuma sallolin nan na nafila dai a taƙaice shi ma Yawa, muna ciki dai magana cewa kamar yadda muka gani a zahar ana yin raka'a 8 kafin a yi sallah azahar, ana nafilfili raka'a 8 kafin a yi sallar la'asar, a yi nafila raka'a 8 bayan an yi magariba, a yi nafila raka'a 4, ko ga sallar dare ko to ana ga bayan sallar isha ko akwai sallah da ake ce mata watira ko.
muna cikin su.
To a nan abin da muke so mu ce shine waɗannan salloli na nafilfili ɗin nan, lokacin da mutum yake halin tafiya, Lokacin da mutum yake cikin halin tafiya, matafiyi ne shi, wanda za mu ga cewa ai idan mutum yana cikin halin tafiya, sallolinsa masu raka'a huɗu an ce su zama kasuru.
Balaguro kenan.
Maimakon ya raka'a huɗu a zahar, la'asar da isha, maimakon ya raka'a huɗu sai ya raka'a nawa? Sai ya yi raka'a biyu ko?
Rabi.
To a lokacin da yake halin tafiya, wannan nafilfili na sallar azahar da kuma nafilfilin sallar la'asar da kuma nafilfilin isha, aka ce kada ya yi su.
To ga wata mana an mai sauƙi kenan.
Kada ya yi su ma, kada ma ya yi su. In ya yi su ma, to ya kirkira abin da ba sa shi aka yi ba.
Gabar da malam.
Yauwa.
Na'am, to ga wato kai wahalar da kanshi kenan.
Ko ba haka ba? Yauwa. A lokacin da yake halin tafiya, waɗannan nafilfili na azahar da na la'asar, to kada ya da na isha, kada ya yi su.
Na'am malam. To ga
In ya yi su ma, ya yi abin da ba a sa shi ba.
To ga
Haka yadda yake ita kuma sallan nan ta wanne ta wajibi mai raka'a huɗu, an mayan masa da ita raka'a biyu. To ita ma kamar yadda yake a fiqihu namu shine cewa wajibi ne ya raka'a biyun.
Na'am malam.
Ba zai ce a ni da nake halin tafiyan nan
Ban gaji ba kenan.
Zan iya raka'a 100. A'a, a ce masa akai ga yadda ake so kai, yadda kake halin tafiya ɗin nan, raka'a a zahar raka'a biyu za ka yi, la'asar raka'a biyu za ka yi, isha raka'a biyu za ka yi.
Na'am.
Ba ƙari ba ragi.
Akan makalla.
Haka zai yi. Na filfilinsu kuma aka ce kada ka yi. Ko wannan kenan. Don haka kaga na aka ce kada ya yi waɗannan sallolin, kada ya yi su.
Na'am. Ya tsaya bakin abin da aka tsaida shi kenan.
Yawwa. Yauwa. Saboda haka idan ma mutum ya riga ya yi su, to ya yi abin da ba a sa shi ba ne. Ko?
Na'am.
Wannan kenan. Sannan akwai abin da zan ƙara a nan shi ma dai duk dangane da abin da ya shafi salloli ɗin nan na nafila. Muna so mu ɗan faɗi ru'usul aqlam na mas'alolin ko?
Daga baya za a yi tafsila da kenan.
Yauwa. Shine tambaya shine mutum zai iya yin sallar nafila a zaune alhalin lafiyarsa kalau? Zai iya tashi tsaye ya tsaya ya karatu ya ruku'u ya sujada. Shin zai iya yin sallar nan ta nafila a zaune ko ba zai iya yi ba? Amsa shine eh, lafiya kalau yake, ba shi da wata matsala, ya halatta gare shi ya yi sallolin nafila a zaune. Amma kamar yadda fatawar sai da take shine, amma an fi so idan zai yi sallar nafila a zaune, duk raka'a biyu ya lissafta ta a matsayin raka'a ɗaya. Amma in ya lissafta duk raka'a ɗaya a zaune a matsayin raka'a ɗaya ɗin, babu matsala. Ma'ana ya raka'a biyu a zaune ya lissafta kayansa a matsayin raka'a biyu, shikenan sallarsa ta yi, nafilar ta yi.
Gafarta mana.
Ko hakanan idan ya an fi so ya lissafta raka'a biyu a matsayin raka'a ɗaya a tsaye, wato raka'a biyu a zaune ko wato in a tsaye ne zai raka'a biyu, in a zaune ne sai ya raka'a huɗu a matsayin raka'a biyu kenan yayi.
Wato inda raka'a takwas
Haka aka fi so yayi. Amma in yayi su ma raka'a biyu a zaune tamkar raka'a biyu a tsaye, to ba shi da matsala. Amma a wace sallah? A sallah ta nafila, ba sallah ta wajibi ba. Sallah ta wajibi ba ka da haƙƙin ka canza yanayi, ka zo ka zauna alhalin za ka iya tashi ka miƙe ka yi sallan nan yadda take, sai kuma ka noke ka zauna.
Gafarta mana.
A sallah ta wajibi bai halatta mutum ya haka ba.
Na'am.
Yauwa, wannan kenan. A nan nake so kafin mu koma, akwai bayanan nau'o'i na salloli na nafilfili, amma insha Allah daga baya za mu ishara gare su.
Ba laifi.
Wannan a taƙaice kenan kaɗan daga cikin hukunce-hukunce na abin da ya shafi ita waɗannan salloli na nafila da muka bayani. Yauwa, na kaman kuna nuna min lokaci to babu laifi insha Allah.
Da alama lokaci na hararen mu da insha Allah. To malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da kai. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna dawo kuma muna fatan kuma kuna kusa domin koma zuwa wajen Hujjatul Islam wal Muslimin insha Allah domin ci gaba da shi wannan bahasi wanda ya shafi wannan salloli na wajibi da kuma salloli na mustahabbi. To insha Allah malam, mun sake dawa zuwa gare
To Malam Abdullahi, a nan abin da za mu yi magana a kai shine za mu yi magana akan kuma sharuɗa ko kuma muqaddimat Na sallah. Wato wasu abubuwa da ya wajaba mutum kafin ya yi sallah, wannan sallar tasa ta zama ingantacciya, dole ne ya kula da waɗannan abubuwa ɗin. Idan waɗannan abubuwan ba su samu ba, to wannan sallah tasa ba ta inganta ba. Wanda muna iya cewa masu sharuɗan sallah ko kuma muna ce masu muqaddimat, muƙaddimomi waɗanda sai an yi su sallah za ta yi. Wani lokacin muƙaddima akwai abin da muke ce masa muƙaddima wacce take tana ta gabaci aiki.
To, muqaddimatul wajib.
Ko? Yawa, kafin ka fara aikin sai ka yi wannan abun, sannan Sai ka yi.
Sai ka zo da shi.
Akwai kuma muƙaddima da take wacce take muƙarina, tare da aikin ne ake yi. Ko?
Wato malam, kuna so ku ce kamar misali kana neman wani aiki, sai a ce kafin a baka kwangila sai ka yi kaza, ka yi zo ka zo Akar maka lafa.
Masha Allah. To kaga yanzu idan muka kalli wannan muƙaddima din, daga ciki shine mutum kafin ya zo ya yi sallah, kayan da zai sa ya yi sallah da su suna da sharuɗa.
Gafarta malam.
Ko ma'ana kaga yanzu ai kafin ya yi sallan ne zai zamanto waɗannan kayan nasa sun cika sharuɗan da zai yi sallah da su.
Akar makalla, eh. Tanadin kayan. To, gafarta malam.
Ko?
Ba sai ya shiga cikin sallah din ba kenan.
Don haka ba sai ya shiga cikin sallah ba. Don haka wannan wani aiki ne da zai wata muƙaddima ce kafin ya yi sallah ɗin ya waje bai kasance. Misali, daga cikin sharuɗa na sallah ko kuma muƙaddimat na sallah shine abin da ake cewa gurin da mutum zai sallah a kai ya kamata ya waje bai kasance.
Mahalli din.
Daga cikin muƙaddimat na sallah ɗin nan ko ainihin zai fuskanci alƙibla lokacin da yake sallah. Kaga wannan yaushe ne zai fuskanci alƙibla? Tun lokacin da zai fara sallah da lokacin da yake sallah har ya idar da sallah, dole ne ya zama yana fuskantar alƙibla. Kaga wannan wata muƙaddima ce wacce take tare da lokacin da yake yin sallah. Amma wancan ta ɓangaren abin da ya shafi tufafi ko guri, kaga wannan kafin ya fara sallah ne ya waje bai kiyaye ana. To amma yanzu mu ɗauko abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Waɗannan muƙaddimomi na muƙaddima na sallah shine cewa daga ciki akwai abin da ya shafi kaya, libasul musalli, ko kayan mai sallah. Ma'ana lokacin da mutum yake zai yi sallah, waɗanne kaya ya waje bai sanya sai ya yi sallah. In ya yi sallah da wannan kayan, sai a ce sallan nan tasa ta inganta. Waɗanne kaya ne in ya sanya su sallan nan tasa bata inganta ba? Ko to akwai bambanci wasu guraren a tsakanin namiji da kuma mace. Shi namiji abin da aka ce masa wajibi ne shine namiji wajibi ne ya suturce al'aurorinsa guda biyu lokacin da zai yi sallah, ko da kuwa ba mai kallonsa. Ma'ana ko da mutum shi kaɗai ne a ɗaki, to idan zai sallah, idan yana son ya sallan nan ta inganta, to bai halatta gare shi ya ce a jalla kumullah bari ya tsirara ya sallah ba. A'a, dole ne sai ya sitirce al'aurarsa. Amma me ake nufi da al'aurorinsa guda biyu a jalla kumullah? Shine abin da ake nufi gabansa da kuma duburarsa. Waɗannan su ne al'auran namiji waɗanda yake wajibi ne ya suturta su lokacin da zai sallah. Amma an fi so ya zama ya suturce daga cibiyarsa zuwa menene? Zuwa gwiwarsa. Wani zai iya tambaya, ah, to kenan za a iya sallah ba riga misali da sauransu. Wannan kuma mustahabbai ne ma cewa idan mutum zai sallah ya ma samu kaya da irin masu ya sa ma turare da sauransu ga irin yanayi. Amma yanzu ta babin wajibi, wani haddi ne, wani gwargwado ne na wajibi wanda idan mutum ya yi sallah ƙasa da haka sallarsa ba ta yi ba.
Wata iyaka.
Shine cewa namiji wajibi ne ya suturce al'aurorinsa guda biyu, wanda kuma an fi so ya rufe daga cibiya menene zuwa gwiwa. Ko amma sauran mustahabbobi na ya sa kaya ma, har ma ya rawani, har ma ya kaza, ko ya rufe kansa da sauransu, ya samu kaya ma masu kyau ya sa, wannan shi ma yana mahallinsa.
Manyan kaya.
Amma wannan babi na wajibi muke magana.
Dangane da namiji kenan.
Wato waɗannan da mutum ya rufe sai sallah ya cika wannan sharaɗi kai.
Yauwa, in ya rufe to ya yi sallah, to Wannan janibin sallarsa ta yi.
Wannan janibin ya cika. Na'am, ahsanta, saboda abin da yawa ta yi ko wani ɓangaren.
Ta ɓangaren mace kuma, ita kuma wancan da muka faɗa na namiji, muka ce ko da ko ba mai ganinsa, ko da shi kaɗai ne, fi halil ikhtiyar, hakan nan ba wata matsala, to wajibi ne ya suturce inda aka ce ya suturce.
To na'am. Na'am, ahsan.
Ɗaya kenan. Ta ɓangaren mata kuma, ita kuma mace dole ne ta rufe jikinta gaba ɗaya.
Wato ita ma akwai duk inda aka bayyana.
Yawwa, ita mace Dole ne ta rufe jikinta gaba ɗaya idan za ta yi sallah.
Na'am, za a rufe.
Ko ita ma sawa'un ita kaɗai ce ko ba da mai ganinta ko ba mai ganinta, dole ne ya zama na ta suturce jikinta.
To ga wata.
Har gashinta, har komai sai ta rufe idan za ta yi sallah, ko da ku ita kaɗai ce, wani baya kallanta. Amma sai aka togace, aka ce banda fuskarta, banda kuma hannuwanta zuwa wuyan hannu, nan tafukan hannunta, nan wuyan hannu zuwa wuyan hannu, banda su. Ko sannan kuma idan wani yana ganinta, to dole ne ta rufe tafin kafarta. Amma idan ba mai ganinta, to shi kenan ba sai ta rufe tafin kafarta ba.
Gafarta malam.
Wato kafarta ita ma daga idanuwan kafa ɗin nan ko daga idanuwan sau zuwa ƙarshe, zuwa ƙasa, shi wannan idan babu mai kallanta, wani wanda ba muharrami ba, to wannan gurin ba sai ta rufe. Ma'ana yanzu mace idan za ta yi sallah, wajibi ta suturce dukkanin ilahirin jikinta, amma an togace gurare guda biyu idan da mai ganinta, shine fuskarta da hannuwanta zuwa wuyan hannu. Idan kuma babu wani mai ganinta, to shikenan kafarta ma zuwa daga yatsunta zuwa abin da ya shafi idan sau, wannan kuma ba wajibi ba ne ta rufe shi. Haka ne ko? To na'am, wannan kenan ta ɓangaren abin da ya shafi ita kayan da za ta sa ko?
To, ga wata malam.
Yauwa.
Kenan afuwan, gafata malam, nan wani lokaci ana samun sai an samu dogon riga kenan wadda za ta rufe jikin, ko kuma me ake cewa, wani lokaci sai zama wurin abin nan kwabri ba a rufe su ba, shi yayi abin yake?
Ga namiji ko ga Ta shi suturce jikin an faɗa, ta shari'a ba ta ce kai tsaye ga irin doguwar riga za a sa ko karam.
Ga mace. Kenan
Abin da ake magana shine mace ta suturce jikinta. Kuma shi yanayin ɗinkin kaya da yanayin abin al'ada ce ta mutane.
To ga
Amma almuhimmu za ta suturce jikinta ko?
Na'am, duka.
Ta suturce jikinta ta yadda cewa ta rufe ko ina na jikinta, banda fuska, banda hannuwanta, tafin hannu zuwa wuyan hannu.
Da
Idan babu mai ganinta kuma, banda kafarta zuwa daga yatsu zuwa ina, zuwa idan sau. Wannan kenan. Amma inda mai ganinta, to shi ma kafa ɗin zuwa idan sau dole ta rufe shi da wani abin.
Wannan sharaɗi ne kenan.
Wannan shine haka abin da yake dangane da ita. Sannan na'am, sannan abu na gaba kuma, kaga wannan da muka faɗa cewa mutum zai suturce jikinsa, ai kaga zai yi yaushe zai yi?
Zai
Zai yi ne kafin a fara sallah ɗin. Namiji zai tabbata ya cika sharuɗan kayan da aka ce sa, ita ma mace za ta cika sharuɗan kayan da aka ce ta sa, sannan sai ta sa, sai ta yi sallah. Ko to idan mutum yana cikin sallah, yana cikin sallah misali mace Yawwa, su ne wannan abin da muka faɗa, muna yin bayani.
Sharaɗan kenan sun ƙare kenan.
Ko da a cikin
Dan na ji kwakkwan ce kuna mutum na cikin sallah.
Eh, a cikin dai kayan mai sallah din.
To na'am, to ba laifi.
Tunda an ce kafin mutum ya sallah dole ne sai ya suturce.
Ya tanado waɗannan abubuwa.
Mace sai ta suturce kamilin ilahirin jikinta ko? To yanzu idan mutum, misali mace tana cikin sallah ko sai tana cikin yin sallah sai ta lura da cewa gashinta ya fito, ya an ce ta suturce jikinta har gashinta duk sai ta rufe.
Kenan.
To da tana cikin sallah sai ta fahimci cewa fa ashe gashinta a waje yake, to a wannan lokacin sai ta yi ƙoƙari ta rufe shi. In ta rufe shi, to sallarsa ta yi daidai. Sai dai idan da gangan daman ta fito Ko ta da gangan ne tana sallar ta fito da gashinta misali, to kaga a nan sallar ta ta ɓaci. Idan da gangan ne tana sallah ta fito da gashi. Ka gani? To sannan da mutum zai yi sallah, bayan ya gama sallah, ya idar da sallah, sai ya fahimci cewa fa ai kayan da ya sa a lokacin sallah fa bai sa kayan da aka ci. Misali, mace ta idar da sallah, bayan ta idar da sallah ko sai ya zamanto cewa ashe sai ta ga cewa ashe gashinta a buɗe ta yi sallah nan.
Wato akwai wani ɓangare wanda
Ashe lokacin da take sallan nan wani ɓangare na jikinta ashe a buɗe yake. To ya sallarta take?
Bayan an gama kuma.
Yawwa, to a nan abin da ake cewa shine a'a, ai mutum lokacin da zai fara sallan nan ya rufe jikinsa yadda aka ce, musamman mace ta rufe inda duk inda aka ce ta rufe.
Ta tabbatar.
Amma tana cikin sallah ne bata san wani guri ya bayyana ba, sai bayan ta idar da sallah ta fahimci ashe akwai gurin da ya buɗe bata sani ba. To a nan sallarta ta yi daidai, ba ta da matsala. Wannan kenan. Don haka a nan kaga yanzu mun ji ɓangaren namiji wani irin kaya ne ko kuma ina ya waje bai suturta a jikinsa a yayin da yake sallah. Ɓangaren mace a ina ya waje ba ta suturce a jikinta a lokacin da za ta yi sallah. To yanzu kuma sharaɗin kayan da mutum zai sa baki ɗaya, shi kayan da mutum zai sa wanda namiji zai suturce al'aurarsa, yanda namiji zai suturce, mace za ta suturce jikinta, waɗannan kayan su ma suna da sharuɗan da aka sharuɗanta musu. Sharuɗa kamar guda shida kenan. Sharaɗi na farko, waɗannan kayan da mutum zai sa ya sallah su zama suna da tsarki, taharatul libas ko taharatul thawb. Wannan kayan su zama masu tsarki ne, ma'ana babu najasa a jikinsu. Ko Su zama babu najasa a cikinsu.
Zama fes-fes. Ga Akaramakallah.
Fes-fes daban da najasa. Tana iya ya zama ba fes-fes suke ba, amma kuma ba su da najasa. Tana iya fes-fes suke amma suna da najasa.
Gafarta
Don haka kaga fes-fes da kuma kasancewarsu masu najasa, kaga akwai umum wa khusus min wajihin kenan, kamar yadda suke faɗa.
Akwai bambanci.
Saboda haka ala ayi halin abinda ake, tana iya wa kayan nan suna da dauɗa.
Fes-fes da
Ɓangaren dauɗa hukuncinsa daban, cewa mutum ana son ya zama mai tsafta. Amma yanzu shin da suke da dauɗa akwai najasa a jikinsu ko babu najasa a jikinsu? Ko yauwa, yanzu mahallin da muke magana ba babin tsafta muke magana, babin shin kayan nan da najasa ko ba najasa. In babu najasa, komai dattinsu kaga za a iya sallah da su. In da najasa, komai fes-fes, komai tsaftar da suke da su, to ko yanzu aka wanke aka goge, ko yanzu aka ɗinka su sababbi ne, kaga wannan ba za a yi sallah da su ba. Kaga sharaɗi na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, su zama waɗannan ibahatu thawb, kayan da mutum zai sallah da su ya zama su zama na halal ne. Za mu ƙara yin bayani. Abu na uku, kayan nan da mutum zai sallah da su kada su zama suna daga cikin wani ɓangare ne na dabbar da take mushe ce. Misali, da za mu kaddara wani wando ya sa wanda wandon nan da fatar wata dabba aka yi ta, ita kuma dabban nan mushe ce misali, ko wata riga ce wacce take da fatar wata dabba, da fatar mushe aka yi ta.
Wadda ba a halatta.
Ka gani? To ko kuma ya zama na kaga wannan na uku kenan. Abu na huɗu, ya zama cewa kada kayan da mutum zai sa su zama ɓangare ne na dabbar da ba a cin namanta, dabbar da yake haramun ne a ci namanta.
Wato Fata kenan.
Yawa, ko ma gashi ne, ko ai kaga akwai gashi na dabbobi Da ake yin, kuma har yanzu ana saka ana yin kaya da su.
dabbobi.
Wala Allah ma sun fi tsada ma. Ko a yi kaya da su ana sawa.
Akramakallah,
To kaga idan wannan ne, hatta yanzu riguna ai kaga ana yi, ko rigar sanyi ko za ka ga wata fata ce an yi ta da shakali.
Huluna.
Kamfanoni, manyan kamfanoni sun yi su. Ko wannan huluna a ajiye su, hukuncin su ba irin wannan hukuncin ba ne.
Ga wata ma.
Yauwa, to saboda haka kaga a nan wannan kenan. Kaga sharadi na farko muka ce kayan su zama masu tsarki, sharadi na biyu su zama na halal, sharadi na uku su zama ba sa daga cikin wani ɓangare na mushe, kuma sharadi na huɗu su zama ba sa daga cikin ɓangare na dabbar da ba a ci.
Sharaɗi na biyar dangane da maza, ya zama kayan nan ba na zinare ba ne, ba da zinare aka yi su ba. Haka ne ko? Zahab kenan, zinare, gold.
Na'am, Ƙara bayani.
Ko za mu yi bayani insha Allah. Sharaɗi na biyar, kayan nan dangane da maza ya zama na ba daga alhariri aka yi su ba, saboda su maza an haramta musu sanya zinare, kuma an haramta musu sanya alhariri. Wannan hukuncin ƙwaya biyu na ƙarshen nan sun keɓanci maza ne, banda mata. Don haka su mata ya halatta su sanya zinare, sawa'un a cikin sallah ne ko wajen sallah. Mata ya halatta su sanya alhariri, sawa'un a cikin sallah ne ko bayan ko wajen sallah ne. Wannan hukunci guda biyu na ƙarshe ya keɓanci maza. To kaga yanzu yadda muka faɗi wannan cewa sharaɗi na farko wanne muka faɗa, Malam Abdullahi? Cewa kayan masallaci su kasance masu tsarki, ma'ana su zama ba su da najasa. Yanzu menene hukunci wanda ya zo ya san kayansa da najasa, bai tsarkake najasan nan ba, sai je ya yi sallah da kayan nan da najasa? To wannan sallar ta ɓatacciya ce, ba ta yi ba. Kaji ɗaya kenan ko? Abu na biyu, mutumin da bai san cewa yin sallah da kaya da najasa yana ɓata sallah ba, ko?
Bai sani ba.
Bai sani ba. Ko?
Sai shigar da ita.
Yauwa, bai san cewa yin sallah da kaya da najasa yana ɓata sallah ba, amma yana sane sai ya zo ya yi sallan nan da kaya da najasa, gayatuhu bai san hukuncin ba. Nan ma ko ce to sallarsa ɓatacciya ce. Sannan
Ko kuma bai sani ba, ya san cewa tana ɓata sallah amma bai san kayan suna da najasa ba, shi wannan.
Wannan ai kaga ai muna karantowa daki daki ko? Yawa. Abu na farko muka ce mutumin da yana sane kayansa suna da najasa, kuma ya san hukuncin cewa wanda ya sallah da najasa kayansa, wanda ya sallah da kaya da najasa ko yana ɓata sallah, sai ya zo ya haka, kaga wannan ba magana a kansa, sallarsa ɓatacciya ce.
Gagganci. Sai na ɗaya.
Ko?
Na biyu ke.
To idan mutum ya zo ko bai san cewa yin sallah da kaya da najasa yana ɓata sallah ba, sai ya zo ya yi sallah da kayan nan da najasa. Ya san suna da najasa, amma bai san cewa yin sallah da kaya da najasa yana ɓata sallah ba, to shi ma sallarsa ɓatacciya ce.
Ya Allah.
Ai bai sani ba. Ilimin ne ba shi da shi ko bai to sallarsa ɓatacciya ce.
Bai da sanin kuma ya shigar Ya Allah.
Ko bai san cewa idan mutum ya yi sallah da kaya da najasa sallarsa ba ta yi ba. Da haka kayansa suna da najasa, sakamakon rashin sanin hukuncin sai ya sallah.
Ya Allah. Ya shigar da najasa cikin sallar shi.
To ko To sallarsa ɓatacciya ce.
Inna lillahi.
Ka gani ko?
Na ji biyu kenan, sai na uku.
Na'am. To ka ji wannan na biyu kenan.
Na ji wannan.
Abu na biyu kuma.
Na uku ne.
Na'am. Amma mutumin da ya zo, wannan magana hukuncin bari mu ringa haɗewa jiki ko kaya da hukuncin kayan da wannan da jiki. To yanzu mutumin da ya zo ko ya san cewa duk mutumin da ya yi sallah kayansa ko jikinsa da najasa, sallarsa ta ɓace. Amma shi yanzu kayan nasa ya ɗauka ba najasa.
Na'am.
Ko da ya san suna da najasa ba zai sallah da su ba. Sai ya zo bisa rashin sanin cewa kayansa suna da najasa, sai ya ɗau kayan nan ya zo ya sallah da su. Bayan ya yi sallah, ya idar da sallah, sai ya fahimci cewa ashe kayan nan da ya sallah da su ashe suna da najasa.
Ya Allah.
To a nan magana biyu ce. Cewa idan daman can ya riga a baya ya san kayan suna da najasa, sai ya manta, sai ya ɗauke su ya sallah da su, to a nan sallarsa ba ta yi ba. Amma idan daman kafin ya sallah bai san kayan suna da najasa ba, gayatu yanzu sai bayan ya zo ya idar da sallah, sai ya fahimci cewa fa kayan nan nasa suna da najasa, kuma najasan nan ma ai kafin ma ya sallah ce suke da najasar ko, to a nan sallarsa ta yi.
To.
Haka ne ko?
Nan
Yawwa, sallarsa ta yi.
an samu karɓa kenan.
Yawwa, kaga wannan kafin a yi sallah ne.
Na ji.
Idan kuma fa sai yana cikin yin sallah, yana cikin yin sallah Sai ya fahimci cewa fa akwai kayansa akwai najasa.
Na'am.
To yanzu ya zai yi? Ko yana cikin yin sallah sai ya fahimci yanzu najasa ce a jikin kayansa, yanzu ya za a yanzu ya zai?
To.
Ko to bayan yana cikin yin sallan nan, kaga ai yayi wani abu daga ciki, ko kuma a'a, ya fahimci cewa najasan nan da take jikinsa fa ashe fa tun kafin ya sallah ne ya fara sallar najasar ta hau kan kayansa.
To.
Ko kuma a'a, ba kafin ya fara sallar ne najasar ta hau kan kayansa ba ko jikinsa, yana cikin yin sallar ne sai najasar ta samu kayansa ko jikinsa.
Ta faɗo masu kenan.
Ko kuma ma har ya yi wasu 'yan raka'o'i ko wani ɓangare na sallar tare da wannan najasar, to ya zai yanzu?
To ga wata wannan.
Ka fahimci maganar ta ko?
Ina jin fahimta, eh.
Yawwa. To a nan idan mutum ya tsinci kansa a cikin wannan hali, ma'ana yana cikin yin sallah ya fahimci kayansa da najasa, najasan nan ko dai kafin fara sallah ta samu kayansa, ko kuma yana cikin yin sallar ta samu kayansa. Ana aka ce idan da akwai wadataccen lokaci, to kawai wa sallarsa ta ɓace, sai ya katse wannan sallar, sai ya tafi ya je ya tsabtace, ya tsarkake najasar in a jikinsa ne, in kuma a kan kayansa.
Wato ya katse kafin ma ya gama ta kenan.
Yawwa, in dai da akwai lokaci.
Na'am, in akwai lokaci.
Zai iya katsewa ya je ya tsarkake ko ya canza kayan ko ya tsarkake su, ya zo ya ci gaba da sallah, to wajibi ya haka. Amma idan babu lokaci, idan babu lokaci, yanzu yana ganin cewa daman bai sallar da wuri ba, wani larura ce ko ma da wani irin wani tudu wani gangare, yanzu idan ya ce zai katse sallar nan ya je ya tsaftace kayansa ko kuma ya canza kayan, yana lokaci zai fita ko?
In ba lokaci. Na'am, ahsant.
Idan ya ce zai katse sallah ya je ya sake kayansa ko ya tsaftace su, sai ya zo ya dora, ya zo ya sallarsa, lokaci zai ƙure, ya zo ya sake wata sallah.
Zai katse sallah, eh. Ya ci gaba.
To a nan sai aka ce hanya biyu ce.
To.
Idan ya zamanto zai iya cire wannan kayan ya saka wasu amma ba tare da ya yi wani aikin da zai canza sifar sallah ba.
Da cikin sallah. Na'am.
Yanzu misali mutum yana cikin yin sallah ko ya fahimci da najasa misali, ya kama balle maɓallai da hannu da waye da su cire bed da wasu, in ya fita daga cikin sifa ta sallah, kaga sallah ta bace.
Ya fahimci rigarsa.
Ma'ana aikin da zai ɗan ja lokacin da zai canza hai'a, ya canza siffa ta sallah, kaga shi kansa yana ɓata sallah da.
Ta sai ya ɗan juya. Ga wata mana, eh.
To idan amma saɓanin muƙaddara da a ce akwai wani ɗan mayafi kusa da shi, ko da ya fahimci kayan nan nasa da suke najasa, kawai zai iya zare su daga jikinsa ba tare da ya lokaci bai ɗau wannan abin ya yafa jikinsa.
Ya janyo wancan,
Misali fa nake bayarwa, ya ci gaba da sallah, kaga ba zai ɗau lokaci ba.
Ya rufe wuraren da aka ce. Na'am, aka Na'am.
To idan haka za ta yiwu sai ya yi.
Cikin sauƙi. To.
Idan kuma hakan ba za ta yi ba, wala Allah dan wani guri ne a jikinsa sai ya ga najasar, sai kuma ga ɗan ruwa gefe, wala Allah zai iya ɗan matsewa ba tare da ya juya alƙibla ba, ba tare da ya ɗau lokaci ba, da ruwa a gabansa misali watakila.
Na'am.
Ko to idan hakan za ta yiwu, ko dai ya canza kayan ba tare da ya canza sifar sallah ba, ko kuma ya kawar da najasan nan ba tare da ya canza sifar sallah ba, ba tare da ya yi dogon aikin da zai fita daga siffar masallaci ba, to a wannan sai ya yi. In ku haka ba za ta yiwu ba, in dai ya tsaya cewa zai cire kayan nan, to aiki ne, watakila irin kayan zamanin nan ne da sai an yi aiki za a cire su, ko kuma babu ruwa a kusa, babu yanayi da zai iya tsaftace ya tsarkake waɗannan kayan, to shi kenan tun da haka ba za ta yi ba, to a nan sai ya zamanto idan kuma hanya ta uku.
Akar makalla, to. Na'am. To. To.
Ai mun faɗa a baya, ba a yin sallah, mutum wajibi ya sitirce jikinsa, sawa'un wani yana kallonsa, sawa'un wani yana kallonsa ko shi kaɗai ne inda wani baya kallonsa.
Ya sharuɗa, sai ya zo da sharuɗa kenan.
To a nan idan ya tsinci kansa yana cikin yin sallah sai ya fahimci najasan nan ta jikinsa ba, ko bai san da ita ba kafin ya fara sallah, yana cikin sallar ya same ta, ya ji ya fahimci da akwai najasar, ko to a nan menene zai yi?
Ga ta nan ta tabbata. To.
In zai iya tsaftace kamar yadda muka yi bayani ba tare da ya fita daga siffar sallah ba, sai ya yi. Idan kuma zai iya canza kayan ba tare da ya fita daga siffar masallaci ba, sai ya yi. Idan duk haka ba za ta yiwu ba, sai ya zamana kuma shi kaɗai ne a ɗaki, zai iya cire kayan ya yi sallah haka ba kaya, to nan aka ce to sai ya yi Sallah babu kaya a cikinsa.
In ba wasu kenan?
Yauwa, idan babu shine muka ce shi kaɗai a ɗaki, wa ila mutum wal iyazu billah ajallakum Allah A waje ta yaya?
Akar makalla. Ya Allah.
Kaga ai dole mu kaddara cewa yana cikin gurin da ba kowa, ba mai ganin sa.
Akar makalla.
Ko idan kuma hakan ba za ta yiwu ba, to shi kenan sai ya sallah da wannan najasa din.
Akar makalla, ce an ce a suturce nan wurin, sai me yake cewa, sai kaya kenan ko wani abu mutum?
Abin shine abin da muke magana yanzu akan kaya.
To.
Ba mu shiga wani abu, kaya da mutum zai suturce inda aka ce sai ya suturce.
Kaya wangali wanda aka To.
Ko yawwa, idan muka ce libasul musalli, ba fa muna maganar kaya irin na yau da kullum ba, muna nufin kayan da shari'a ta ce namiji in za ka yi sallah ga iyakar kayan da kakkai ƙasa da haka, mace ga iyakar kayan kada ta yi ƙasa da haka. Shi muke magana. Yawwa.
To malam, muna godiya.
Kaji ko?
Eh, na ji.
Bari na ƙara maimaita wannan sifa ɗin, Malam Abdullahi.
Ku karanta su, ni ma akwai tambayar da nake sai gashi lokaci na hararar mu.
Abin da nake faɗa a nan, abin da nake faɗa a nan shine mutumin da yana cikin yin sallah ko sai ya fahimci cewa ashe kayansa da najasa, ko dai kafin ya fara sallah najasan nan ta samu kayansa, ko kuma yana cikin yin ne najasa ta samu kayansa. A nan shine in zai iya cire kayan nan ya sake wasu ba tare da ya fita daga sifar sallah ba, ba tare da yanayin sallar ya karye ba, to sai ya yi.
Ta canza,
Idan kuma zai iya tsabtace kayan ba tare da ya yi dogon aiki ba da zai fidda shi daga sifar sallah, sai ya yi. Idan hakan ba za ta yiwu ba, ya zamanto cewa shi kaɗai ne a ɗaki ta yadda zai iya, afuwan, ban faɗi ƙurewar lokaci ba ko? Bari na maimaita abin da nake so na ce, rarraba.
Kun faɗi can baya ƙurewar lokaci, kun faɗi bayani shi.
Yawa. Idan mutum yana cikin yin sallah sai ya fahimci cewa najasa ce a jikin kayansa, ko idan da akwai wadataccen lokaci, to wannan an kai tsaye sallarsa ta ɓaci. In ba wadataccen lokaci, in zai iya tsaftacewa ya tsaftace ba tare da ya fita daga sifar sallah ba. In zai iya canzawa ba tare da ya canza sifar sallah ba, sai ya canza. Idan haka ba za ta yi ba, idan kamar shi kaɗai ne ta yanda zai iya yin sallah ba tare da kaya a jikinsa ba, ta yanda wani ba zai gan shi ba, to sai ya yi. Idan kuma hakan ba za ta yi ba domin yana cikin mutane da sauransu, to a nan sai ya sallah da wannan kayan da najasa.
Na'am malam.
Wannan shine hukuncin wannan.
To na'am malam.
Insha Allah.
To malam, muna godiya. Tambayar da nake so in yi a nan shine dangane da waɗannan surori ko kuma waɗannan hukunce-hukunce wanda kuka ambata, wanda suka ce sun shafi mai sallah ko kuma tufafin shi mai yin sallah ɗin. To akar makalla, tambayar da muke so ita ce shine, shin a nan kuna nufin maza ko kuma mata ko kuma samari ko 'yan mata, wanne kuke nufi?
Shi ɓangaren shi a maganar wannan da muke, in aka namiji namiji, mace mace, ba maganar kawai namiji wanda yake baligin da mukallafi ne. In aka ce wannan mukallafi ne a shari'ance, to babu bambanci tsakanin shekararsa nawa, tsoho ne, dattijo ne, matashi. A'a, shine yadda muka raba ɗin nan, maza da mata. Ko shine abin da muke yin magana. Yauwa. Sannan dangane da abin da ya shafi
To malam, gashi lokacin kuma ya yi halinsa. Ban san ba in muka dawo, idan babu a samu mai kira ba, sai zama kun ci gaba kenan insha Allah.
To babu laifi.
To malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka muku da alkhairi da waɗannan gwalagwalan jawabai da ko kuma bayanai da kuke mana wanda suka shafi abin da zai gyara mana lahiranmu. Da fatan Allah ya taimaka mana, ya mana tawfiki da aiki da abin da muka ji.
Ilahi.
To masu kallo, muna fatan za ku yi haƙuri ko kuma ku kasance tare da mu, za mu tafi hutu. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani akan abubuwan da malam ya yi magana. Da fatan za ku biyo mu ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa domin ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Muna fatan kuna kasancewa kuma tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. To akramakallah, bisa dukkan alamu lokaci yayi na karanta saƙonan masu kallo masu girma.
To babu laifi.
Saƙon mu na farko ya fito mu daga wani bawan Allah wanda lambarsa ta ƙare da 1986, yake cewa ina murnar shigowa wannan gurin Na TV mai albarka. To ma muna godiya ƙwarai sosai, muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abdullahi, barka da warhaka.
To alagata malam, barka ku da shigowa, da fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah, to mun samu gaisuwa gurin Malam Ibrahim Abdullah.
To malam takwarana kenan.
Gashi nan yana jin
Alkhairi da fatan wannan shigowa wannan wata mai albarka.
Malam
Ma Allah ya maimaita mana, ya sa mu a cikin bayin Allah na gargaru.
Masha Allah.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Muna muku barka da shigowa.
Malam Ibrahim Mukhtar kenan ko?
Kwarai.
Eh, haka yake, Malam Ibrahim Abdullah.
Masha Allah.
To, sannun ku dai.
Malam Ibrahim.
Ina tura ma al'ummar musulmi gaba ɗaya murnar shigowa wannan wata mai albarka, mai alfarma, kuma watan haihuwar Sayyida Zahara. Ina taya jagora na Malam Rubutu, ina taya shi murna na shigowa wannan watan tare da Malama Zuna, tare da yan uwa musulmi gaba ɗaya. Ina musu murnar shigowa wannan wata mai albarka.
Da fatan Allah ya karɓa.
To masha Allah.
Ilahi amin.
Allah ya sanya mu a cikin
Allah Malam Abdullahi, ina da wasu tambayoyi ne kamar guda biyu haka.
Bismillah.
To Allah ya sa mun sani.
Na tambaya na farko, dan Allah malam, shi wai ya halasta a yi sallah da takalmi? Kuma kamar saboda na ga wasu bayan Allah ne muna tafiya da su za mu je Kano, kawai sai na ga sun cire takalmi, sun kawai kabbar sallah kawai sun yi sallah kuma kawai da takalmi a kafafuwansu haka.
Malam Ibrahim Mukhtar, bari wannan maganar za mu zo ƙyale ta mu zo mai magana mai ƙarfi akan wannan abin insha Allah.
Za a zo kansa
Yawa.
Tambaya na farko kenan, to shi kenan insha Allah.
Yawa.
To malam, kuma sannan kuma yana da tambaya ne dangane da wannan da ka ce mai ya za a zo mai za a kan shi. Kamar yanzu mutum ya zo yana sallan azhar haka, sai ya ta an yi raka'a ɗaya, shi zai a zai yi yana ji, to sai ya kabbara.
Malam Ibrahim, kawai murya ku ta abin nan ta canza, ko zai kuɗan sake wuri.
Sai dai Muryar ta ɗan canza haka, ba ma ji haka, kamar tana ɗan kakkatsewa, ba ma.
To ana ji na yanzu?
To
Muna jin ka.
Yawa, nake cewa sallah ne kamar nake tambaya akan shi. Idan ana sallan azhar haka, sai ka zo ka riska an yi raka'a ɗaya haka.
No.
Da kai riska an yi raka'a na ɗaya haka, sai ka kabbara ka bi. To idan aka zo su suka da raka'a biyu, kai kana da raka'a na ɗaya. Idan suka zo suka zauna zaman tafiya, kai za ka zauna ne zaman tafiya ko kuma idan ka zauna zaman tafiya, misali idan ka manta zama za ka yi na biyu sai baka zauna ba, shi ya za ka yi kenan? Shi ne tambaya na. Ina fatan kila malam an
Tambayar ta hutu ƙwarai. Ba lahi, insha Allah ga malam nan. Muna godiya insha Allah. To muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Haka maka lawo, an wuni lafiya.
Barkan mu da wannan lokaci, da fatan za mu ji sunan gafata malam.
A Musa Muhammad Bakoji Azare.
Musa Muhammad.
daga Lekki, Lagos ne yake magana.
To muna maka fatan alkhairi, da fatan kuna lafiya baki ɗaya.
To aka maka lawo, muna taya ku murna na zagayowar wannan wata na samun Sayyida Zahara alaihi salam.
To Allah ya karɓa mana baki ɗaya.
Muna taya dukan yan uwa musulmi murnar zagayowar wannan wata din. Sannan muna taya jagora Hafizahullah da iyalansa gaba ɗaya murnar zagayowar wannan wata din.
To Allah ya amince.
Sannan muna gaisuwa ga shi Malam Sheikh Ibrahim Abdallah.
Almajiri.
Allah ta'ala taka da alkhairi a waɗannan bayanai da ake yi.
Ilahi.
Ina son na yi tambaya ne, akwai gunda malam ya yi bayani akan misali najasa ɗin nan wajen cire kaya. To malam ya yi maganan kaman mutum zai misali mutum zai iya yin sallah kamar tsirara, abinda wato kaman ƙarin bayani nake so na yin sallah tsirara ɗin nan a gunda mutum abinda ba za a gan shi ba.
Idan ta kama, in babu yadda za a yi sai an yi kenan.
Yawa, idan ta kama din shine nake dan wato kaman za a iya yin idan ta kama za a iya yi idan har ya zama ba za a ga mutum ba kenan, kuma sallah za ta karɓu.
To, ga malam nan insha Allah. To ga malam.
Yawa, to bayani ne muka yi daki-daki cewa idan mutum wajibi ne kayan masallaci su zama babu najasa a tare da su. Sai muka ce amma idan mutum yana cikin yin sallah sai ya fahimci cewa kayansa fa akwai najasa a jiki, Tana iya wa najasan nan ta same su ne kafin ya fara sallah, ko kuma a sai da ya fara sallar najasa ta same su, amma shi bai la'akari, bai fahimci cewa suna da najasa ba sai bayan yana cikin yin sallah. Shine muka faɗi abu guda biyu. Abu na farko cewa idan da ragowar lokaci wadatacce da zai iya katse wannan sallar, ya je ya canza kayan ko ya tsaftace su, ya zo ya sake sabuwar sallah ya yi ta akan lokaci, to sallar kai tsaye ta ɓace, sai ya katse ya je ya yi wannan. Idan kuma babu lokaci, sai muka faɗi hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine idan zai iya tsaftace kayan nan yana cikin yin sallah ba tare da abin ya ɗau lokaci ba ta yadda yanayin sallah tasa zai lalace, to a nan wajibi ya yi. Ko kuma idan zai iya canza kayan ba tare da ya yi wani dogon aiki da zai ɓata masa yanayin sallah ba, shi ma wajibi ya yi. Idan duk waɗannan biyun ba za su yi ba, ta yadda in ya ce zai tsaftace kayan ba ruwa zai ja wani abu aiki, siffar sallah za ta lalace, ya zama sallar ya yi wani aiki mai yawa wanda zai rusa masa yanayin sallah, ko kuma in ya ce zai cire kayan zai ɗaukan masa lokaci da zai lalata masa yanayin sallah. To aka ce yanayi na uku shine cewa to yanzu tunda waɗancan ba za su yiwu ba, yanzu shi kaɗai ne misali, wani ba zai gan shi ba, to zai iya cire wannan kayan da masu najasa ɗin sai ya yi sallar da su, sai ya yi tsirara. Amma idan ya zamanto a'a yanzu kuma idan Yawa, wannan sifa ce ta ƙarshe.
hali ne na ƙarshe.
Amma in ya ta kusa da ƙarshe, ta ƙarshen ita ce shine a'a yanzu in ya ce zai cire kaya, ai kuma mutane za su gan shi ko, to a nan kaga menene zai yi? Sai ya sallah da waɗannan kayan masu najasa. Shine abin da muka faɗa.
Ahsant.
Na'am.
To muna godiya ƙwarai sosai, kuma muna fatan Malam Musa Muhammad ya ji wannan amsa kenan. To muna tare da wani malami yanzu haka a saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, barka da warhaka.
Malam Ibrahim Muhammad Kabir, bana muka barka da shigowa.
Malam
Barka da wannan lokaci.
Barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, matakin farko azumar Allah ujurana wa ujurakum.
To ilahi amin, Allah amince ya mana.
A kamar kullum a Malam Ibrahim Abdullah isa a ta'azir ɗan karɓar babban su, barka da warhaka.
To masha Allah, Almajiri dai, barkan mu dai.
To, yana jin ku.
Insha Allah. A mataki na biyu, Malam Ibrahim, wannan amsar da aka ba da gaskiya alhamdulillah, al'umma sun ji daɗin wannan amsar da aka a kalmar da aka yi akan wannan tambaya.
To.
Aha. Mataki na uku, malam a Malam Yusuf, ai na so in ce ni ban gane ka ba, ashe kwana biyu da ban shigo ba na ga ta riƙe mu ce to wannan wani malamin ahlus sunna ne, ashe namu ne.
Malam Kabiru, ana haka kenan. Muna fatan alkhairi gare ka. To muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, malam Abdullah.
Ya Alhaji, muka muku barka da shigowa.
Na'am, Alhaji Abu Talata Mafara.
Da fatan kuna lafiya.
Talata Mafara da Zamfara, kuma muna murnan wannan wata na sai da zara.
To barka mu dai baki ɗaya.
To masha Allah.
Kuma ina roƙon Allah ya ji kan mahaifan malam, kafin in gaida malam ina roƙon Allah ya ji kan mahaifan malam.
To masha Allah, muna gaisuwa.
To Allah ya amince, Allah ya biya.
Allah ya ji kan mahaifanmu da namu da ku baki ɗaya.
Masha Allah malam, muna jin daɗin shi. Ni ma ina da ɗan tambayoyi kamar ƴan uwana guda biyu kamar haka malam.
To Allah ya sa mun sani.
To, bismillah.
Na'am, dangane da kayan da malam ya ambata waɗanda ba su halatta a sallah su baka na zinari da alhariri haka. To a wurin sallah ne kawai ba a sawa malam, ko ana sawa ba a wajen sallah ba? Sannan kuma ai shi nau'in kira da zinari da alhariri ai kashi biyu ne, akwai libas da ake ɗaurawa, akwai kuma kaya na aduwa da ake sa kamar zobe, kamar hauri haka da ake sawa na Makka haka.
Irin na hujjaji.
Kuma ya Wazifa take kuma ana sawa ko ba a sawa? Sai tambaya ta uku haka dangane da aya da Allah ya wajata aure cewa banki ma tsaba lokacin min nisa ila akhirar aya, wanda ake cewa au ma malakat aymanukum. To malakat aymanukum, malam, muna ƙasa Hausa mun taso sai muga mun da mata huɗu, amma sai a ci ga wasu sadaka ne.
To wazifa muke son mu ji malam, har yanzu ana yi, kuma in ana yi ake yi?
Sun haɗa kai.
Ina godiya malam, a tashi lafiya.
To ga ta.
To sai dai ka ce tambaya ta uku, sai na ji kamar ta biyu ko ta ɗaya ce, ban fahimce ta ba.
A wanda ya yi tambaya akan kayan masu sallah, zinari da hariri.
Yauwa, shine ita.
Sai gun wannan da yake fankihu ma tsaba lakum minan nisa.
Yauwa, To kaman guda biyu dai na ji. To ala ayyi halin dai Alhaji Abu, ita waccan ta farko dangane da abin da ya shafi kayan mai sallah ko shi namiji ne, muka ce namiji an haramta masa sanya zinare da kuma alhariri a cikin sallah ne ko ba a cikin sallah ba ne.
Biyu kenan, yauwa, abin da muka wanke. wajen
Ma'ana a rayuwar ma dama kai namiji ne, to a hukunci na fikihu nan shine kai an haramta maka sanya zinare, sawa'un ta fuska haƙori ne na maka na zinare, ko kuma a'a zobe ne za ka sa, ko ta sarƙa ce, ko wani warwaro, ko ma dai wani iri ne, a ku dai wani nau'i na kasa, sawa'un a fili suke ana ganin su ba a ganin su, an haramta wa namiji ya sa.
Na'am, to ɗaya
Wannan kenan. Haka nan kayan alhariri.
Na'am.
Shi ma alhariri an hana namiji ya sanya. Allahumma sai dai in wata larura ce ta rashin lafiya ko wani abu da ya kamata na uzuri ko To amma in dai ba haka ba, an haramta masa a sa.
A ce a yi magani kenan. Na'am.
Yauwa, sai wannan kuma magana fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i din da yake magana da cewa au ma malakat aymanukum.
Akar makalla.
To shi ma malakat aymanukum ana magana akan bayi ne. To kuma a wannan zamani, a da can an yi bayi ko?
Eh, ƙwarai.
To amma dai a wannan zamani namu, ko da yake na ji wasu sun ce wai har yanzu akwai guraren da amma dai al'ala zahir dai cewa bautan nan yanzu babu ita, babu sharuɗanta a yanzu, babu yanzu bayi ɗin nan a halin yanzu da muke ciki.
To ana samun zikirin. Gafarta malam. Na'am.
Saboda haka su waɗanda aka gansu da matan suka ce su bayi ne da sauransu, kaga sai su yi bayanin ta ina suka bautar da su.
yadda suka same Na'am, akarmakallah.
Ko ba haka ba ne? Amma mu dai abin da muka sani dan yanzu to shine ita wannan bautar babu ita.
Sharuɗa ɗin,
Amma idan da wasu da suke ganin akwai bautar, sai su yi bayanin su kuma inda suka samu har suka bautar da wasu.
Na'am.
Tambayar Malam Ibrahim Mukhtar ita kuma ban sani ba dai gaskiya, na ban fahimce ta yadda ya kamata ba gaskiya. Inda za ko sauti ne ko magana za a ƙara yi. To na'am.
Na'am. Takalma, sallah wajen sa takalma yi.
Eh, na ce wannan ya bari da Allah ina so na da ba da amsa ta musamman.
A bari sai da To wannan ɗaya kuma sai zama in zan rubuta kuma sai aka kira ba abin nan ba.
Yawwa. To.
To muna godiya dai, insha Allah muna fata in yana kusa Malam Ibrahim daga KD sai ya zama ya bugo da insha Allah ya ƙara bayani. Muna godiya. To akar maka labarin shi gaba da karanta sako da masu kallo masu girma. Shi wannan saƙon wanda ya fito daga wani bawan Allah, lambar ta ƙare 62 84, yake cewa assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya sosai da wannan sako naku insha Allah. Sai wannan sako na gaba wanda ya fito daga Malam Sa'idu Bomo Zaria, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Malam Abdullahi da mai jawabi mai sunan Malam Jagora hafizahullah. Yau tashar take yin saiti magana na yayan to magana tana yi yankiya, ma'ana ko akwai matsala kenan, tashar yau tana da ɗan gangarda. To muna godiya insha Allah masu kula da wannan ɓangare, ko kuma ban san ba ko ga ɓangaren ku ne ke matsala ɗin, sai ya zama an duba kenan insha Allah yadda za a riƙa samun wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa da kyau da kyau da jin abubuwan da ake magani a kansu insha Allah. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, shi ma sallama ce ya yi, zai mu ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. To akar makalla ban san ba wannan a taƙaice su ne dai kawai saƙonan da suka shigo a hannu yanzu haka. Ban san zan dawo gare ku ba kenan, sai ya zama cewa inda akwai wasu hukunce-hukuncen ko kuma wasu bayanai da za a yi insha Allah, sai ya zama an yi bayani kansu kenan insha Allah.
To, Mun kamar mun ba da amsoshi ko illa iyaka tambayar Malam Ibrahim Mukhtar.
Ita ce ba ta
ita ce na ce lallai ban ta farko din na fahimta da sauransu. Ita kuma tambaya akan abin da ya shafi ta wancan ta sa ta yin sallah da takalmi. Abin da ya sa ina so na yi bayani ne da da kuma nuna
A zo babin kenan. To, na ɓangarorin.
Gabbai na sallah ko ba ka gabbai na yin sujjada da kuma sauran makarantu na makaranta ta Ahlus Sunna, mu yi ishara da kuma ma abin da fatawar wasu daga salafawa suka faɗa. To shine muke so mu yi ishara akan wannan.
Dangane da yin sallah da takalma kenan.
Shi yasa na ce Yauwa, a bari insha ya bari insha Allah ta'ala in na zo gurin zan yi ishara akan wannan al'amari da yauwa.
To, babu laifi.
Na'am.
To, ga malam, baya kun yi wani bayani inda kuka ce ita siga sallah ɗin nan ko kuma sharuɗa waɗannan da kuka ambata cewa dole sai an zo da su ne sannan za a shiga cikin sallah ɗin ne, ba sai an shiga cikin sallah ɗin ba, in na fahimci bayanin haka yake.
Na'am. Daman Maganan da muke ta abin da ya shafi muqaddimatus salati ko muka ce akwai sharaɗi na farko da muke magana a kansa shine abin da ya shafi kayan masallaci ko mutumin da yake sallah ga yanayin yadda ya wajaba kayansa su kasance. Na farko su zama masu tsarki ko yanzu mun yi bayani haka ne ko? To wannan kuma abin da za mu kara a kan nan shine idan mutum ya tabbatar da kayansa da najasa, kaga bai halatta ya sallah da su ba. In ma ya sallah da su, to sallarsa ta ɓaci, sallar ba ta yi ba ma tukuna, batila ce ita sallar. To amma idan mutum shakku yake, lokacin da mutum yana shakku cewa shin kayansa ɗin nan suna da najasa ne kada ya sallah da su, ko ba su da najasa ya yi sallah da su, to anan kaga shakku yake. Idan mujarradin shakku ne, babu wani dalili da zai sa kai shakku, kawai kaya ne ka ɗauko su za ka sa, sai kake hukunto kai anya kuwa yaran can da naga suna giggibtawa ba su ma je kan kayan can sun yi fitsari ba, a jallakumullah ko? To a nan ce mutum ba zai la'akari da shakkunsa ba. Ita najasa tana tabbata ne da dalilanta, shakku baya tabbatar da najasa.
To, ga wata
Ko yauwa, sai dai idan cewa a'a, ai a baya ya san cewa waɗannan kayan suna da najasa, sai yanzu yake kokwanto cewa wai ya tsarkake kayan nan ko bai tsarkake su ba. A'a, ya sa a kai masa kayansa wanki, shin kayan da aka wanko har da waɗannan da suka yi najasan nan ko kuma ban da su? A'a, ya yi wanke kaya, shin wanke kayan da ya yi har da waɗannan da suka yi najasa a baya ko kuma ban da su? Kaga daman ya san suna da najasa, amma yanzu yana kokwanton ya tsarkake su ko bai tsarkake su ba. To a nan dole ne ya tsarkake su. Saboda me? Saboda ya a baya ya san suna da najasa. Yanzu kokwanton da yake ba kokwanton suna da najasa ne ko ba su da najasa ba ne, kokwanto yake akan ya tsarkake najasar da ya san da ita ko bai tsarkake ba. To a nan wajibi ne ya tsarkake. Hakanan idan ya riga ya tsarkake kayan nan sai yake kokwanto ko kuma bayan ya tsarkake su wata najasar ta same su, to kaga anan ba zai amfani da wannan shakku ba, sai ya ɗauka a matsayin cewa waɗannan kayan nasu suna da najasa. Sannan akwai matsala da muka tattauna a shirye-shirye a baya, abubuwan da suke annajasat, najasoshi.
Ga wata malam.
Mun faɗi cewa akwai abubuwan da suke najasa ne ko daga ciki akwai alhamr, giya, ko cewa ita giya ita ma najasa ce. To akwai wasu sinadarai kamar sinadarin alcohol wanda akan yi turarurruka ko a ce suna da wannan sinadari na alcohol a cikinsu ko wani abu makamancin haka. To yanzu mutum ya samu turare ya fesa a jikinsa, sai bai sani ba wannan sinadarin alcohol ɗin da yake cikin wannan turare irin wannan sinadarin ne wanda fuqaha'u suka ce najasa ne ko kuma ba irinsa ba ne. Ko idan irinsa ne, to kaga idan irinsa ne, to kaga yanzu Shikenan, in mai najasan ne ya tabbatar, to shikenan, yanzu wannan kayan nasu sun najasu. Amma idan kokwanto yake, bai tabbatar ba, to dan ya fesa wannan turare kayansa ba su yi najasa ba, don haka zai iya yin sallah da waɗannan kayan.
Ahsantum malam.
Ahsantum.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai gare ku da samun dama ba da wannan lokaci naku mai daraja.
Masha Allah. Masha Allah.
Muna fatan alkhairi gare ku, muna fatan Allah ya kai ku gida lafiya.
To, masha Allah.
To masu kallo, a nan za mu yi ban kwana da ku. Muna fatan abin da ya sauƙaƙa kan wanda suka turo saƙuna ba su iso ba, kan kuma wanda suka kira ba a samu ba saboda yanayin matsala ta network. Muna fatan za ku tarbe mu a zama na gaba da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. A madadin ni da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban baƙonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.